Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Da labarin tambaye ku, idan ƙungiyar Izala da sunan Izala muka tsaye da Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban Izala, jam'iyyar mu Izala, shine ɗan takara, gwamnatin Najeriya za ta yadda? Saboda ƙungiyar mai ce addini ce, ba ta siyasa ba. Kenan baka da zaɓi a dokar Najeriya da tsarin mulkin Najeriya, sai wanda aka tsayar a wata jam'iyya shi kadai zaka yi dangula ƙuri'a. Ko ka ki ko ka so, in dai zaka dangwala ƙuri'a wani ya ci zaɓe, sai wanda ya tsaya a wata jam'iyya. Baka da zaɓi, ko kana son jam'iyyar ko baka son ta, in ta tsaya da ɗan takara, in shi kake so ka zaɓa, baka da zaɓi sai ka dangula wannan jam'iyyar. Ƙarya nake ko haka ne? Kenan Izala ba ta da zaɓi, ɗayan biyu, sai dai ta ɗaya. Ko daga yanzu an tsaye da 'yan takara, ta yi shiru, da kare da doki da alade, duk wanda aka dama ma a zaɓa. Amma in ya zama shugaban ƙasa, da mu da makarantunmu da masallatanmu da limamanmu da malamanmu duk suna ƙarƙashin shi. Ko kuma ta fito ta dubi 'yan takarar, ta ga tsakaninta da Allah a cikin su waye mai dama dama, ta dogara da Allah, ta ce a zaɓi wannan. Da Allah, wanne ne za ta yi a ciki?
Wannan na ƙarshen.
Ta zauna ta shiru, sai dai an yanka alade ta ce, an yanka doki ta ce, an yanka jaki ta ce. Ko kuma ta dogara da Allah, in ta ga mai dama dama ta ce a zaɓe shi. Idan ta ga mai dama dama ta ce a zaɓe shi, kenan ta zama 'yar wannan jam'iyya. Me alaƙa ta da jam'iyya? Me alaƙa ta da shi? Babu da zaɓi. Dole idan aka tsayar maka ga mai dama dama, mu ce ku zaɓi wannan, shi ne mai dama dama. In ba mai ba, Allah zai tambaye mu. Dole mu faɗa. Idan kuma aka samu matsala, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Abinda muka gani na zahiri da shi za mu yi hukunci. Allah bai ba mu ilimin gaibi da za mu iya hangowa ba. Abinda muka gani na zahiri da shi za mu yi hukunci. Abinda ya bayyana a zahirance, 'yan takara sun tsaya, wane ne tsakaninmu da Allah a zahiri, in mun ce a zaɓe shi, za mu iya kare kanmu gaban Allah. Sai mu dubi mai dama dama mu ce shi za a zaɓa. Idan mai dama daman nan ya zo, idan an samu alheri shi muka zata, idan ba a samu alheri ba, ba mu san gaibi ba. Idan ka ce za ka zarge mu idan an samu maka iya abu mai kyau ko to ka ba mu makin ɗin, ka yaba mana, ka ce Allah ya mana albarka, in dai kai ba munafikin Allah ta'ala ba ne. Amma idan za a yi abun kirki kai shiru, kai mukus, ba za ka ce kaga aikin su Bala Lau, Allah ka musu albarka. Amma da an samu matsala ka ce su Bala Lau su suka jawo mana didi. Ka tabbata munafiki ko baka tabbata munafiki ba? Da labarin tambaye ku, kamin wannan gwamnati ta zo, ba ma na fashewa a Najeriya ko ba sa fashewa? Tsakanin ku da Allah nake son tambaye ku, tun da Allah ya kawo wannan gwamnati sun ƙara fashewa? Wannan abu ne mai kyau ko mara kyau? Da ba mamai suka da tashi a Najeriya, kun ji wani ya fito ya ce Allah wa 'yan Izala albarka, sun kawo gwamnatin da ta hana tashin mamamai? Ko shiru suka yi mukus? Oh, amma idan kidnapper ya sace wani, ko nan zunubin namu ne. Amma in hana bam tashi, bayan Allah, kamin wannan gwamnati ta zo, in za a yi sallah a masallaci sai an caje mutum ko ba sai an caje ba? Yanzu ana cajewa? Da fa caje har liman an yi wa ladan sata. Ladan ya yi ruku, akwai kuɗin sa aljihu, sai ya laluba sai ya ji ba kuɗin, kuma ya san da su ya shigo masallaci. Ashe kuɗin sun lafiya ne a gefe, bai ji su ba, sai ya ɗauka sacewa kai, ya yi ya miƙe tsaye, ya ce billahi lazi ba wanda ya sa caji har liman. Da in an tashi caji harwa har liman. Yanzu ana yin wannan? Masallatai sun zauna lafiya ko zauna lafiya ba? Abu ne mai kyau shi wannan ko mara kyau ne shi ma? Kun taba ji wanda ya ce Allah ya mana albarka, mun kawo gwamnati da ta hana caji mutane a masallaci? Oh, sai idan an yi ta'addanci, wani dan banza ya ji ya iskanci ya yi ta'addanci, gwamnati ta kasa hanawa, nan zunubin namu ne. Inda ta samu nasara kuma nan bamu da lada, bamu da baki.
Babu adalci.
Akwai adalci a cikin wannan?
Kamin wannan gwamnatin ta zo, 2 bisa 3 na jihar Borno hannun suwa yake? Yanzu fa kwanan nan an buɗe kasuwar da rabon da a buɗe ta shekara 7. An buɗe kasuwar, an nuna wa duniya, mutane sun dawo suna hada-hada a jihar Borno. Sama da shekara 7 tana rufe. Kun taɓa jin wani ya ce Allah ya mana albarka? To wai me yasa idan an samu matsala a gwamnati za ku zage mu, in an samu alheri ba za ku ce Allah ya mana albarka ba?
Babu adalci.
Duk waɗanda suka karɓi bashin noman nan sun taɓa cewa Allah ya saka wa Izala da alheri? Duka wayanda yan power nan, kun taɓa jin sun ce Allah ya saka wa Izala da alheri? Waɗanda suka murƙushe, kun taɓa jin sun ce Allah wa Izala albarka? To me yasa ba mu ce gwamnati ba ta da matsala ba? Tana da matsaloli, ana kadai san iyakar su. Amma abin da nake magana, me yasa sai matsalar ce kadai ta shafe mu, alherin ba za mu na addu'a ba? Kenan ƙarya ake. Dama akwai wata baka hasara an da kibiri da rani ya rasa laifin da yi da ya dogon tunani, ashe laifin tun da damuna yi shi. Dama ana da haushin Izala, an rasa yadda za a yi martani sai yanzu.